أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ككشي إن ذكر أنا سأجرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 26 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 20 ga watan 12, miladiya ta 2022. A karatun littafin Iziya za mu tashi inda Malik yake cewa mun yi magana akan kullu hayyin fa huwa tahirun adamiyyan aw ghairihi aw ghayruhu. Kullu hayyin fa huwa tahirun adamiyyan aw ghayruhu. Mun yi magana akan cewa dukkan wani rayayye to mai tsarki ne. Shin wannan rayayyen ɗan adam ne ko wani abu da ba ɗan adam ba? Mun yi magana kan cewa ɗan adam rayayye ne a lokacin da ɗan adam mai tsarki ne a lokacin da yake da rai ko lokacin da ya mutu. Magana shi ma da yake a nan shine dukkan wani abu mai rai to mai tsarki ne. In dai kana da rai a jikinka to mai tsarki ne kai. Ɗan adam ne kai ko kuma kai ba ɗan adam ba. To ɗan adam an samu tsarkakuwar sa faɗin Allah da ke cewa da karramna bani adam, haƙiƙa mun karrama ɗan adam. Sannan muka ce shi karan kanshi ma mushriki ko kafiri, shi ma karan kansa jikinsa mai tsarki ne. Da Allah yake cewa innamal mushrikuna najasun, ba ana nufin wai najasa ce ta ma'ana bace, najasa ba najasa ce ta ma'ana ba ta hissi ba. A ma'anance dai aqidar su ba ta da kyau, sun gude wani abu a ransu ba mai kyau ba. Da ga sai Allah mai sarki kira su da cewa najasa, so da zuciyarsu sun gudure abin da bai kamata a ce sun gudure a matsayin abin bauta ba, amma haka a gangan jikinsu ba najasa. Wannan mai magana akai sati da ya gabata. Za mu tashi da malai yake cewa wa kadhalika araquhu, hakan nan dukan wani abu mai rai gumin sama mai tsarki ne. Wa lu'abuhu, hakan nan yawun sama mai tsarki ne. Wa mukhatuhu, hakan nan majinarsa ma mai tsarki ne. Wa dam'uhu, hakan nan hawayen dukkan wani abu mai rai ma mai tsarki ne. Wa baiduhu, dukkan wani abu mai rai to ƙwansa ma mai tsarki ne. Malici amma ghairal madhiri, banda bara gurbi, bi zalil mu'jama, malici da zal mai da, wa huwa al-mutaghayyiru al-muntinu, malici shine wanda ya canza yake wari. Duk wani abu da malici safa a nan gaba ɗayan su masu tsarki ne a jikin dabba da take da rai a jikinta, da haka wannan ba najisa ba ne. A nan a duka wayannan ababan shari'ar musulunci wasu su ta tabbatar da tsarkinsu, wasu kuma malamai suka ce suna bin wadda shari'a su tabbatar da tsarkinsu ne. Ba wai dukkansu da gumi da hawaye da majina, ba wai dukkanin shari'a ta zo da nassi kan cewa masu tsarki ba ne. Wasu shari'a ta zo da tsarkinsu, da haka wasu kuma tun da dama daga jikin halitta ɗaya suke fita, daga jikin abu guda ɗaya suke fita, sai malamai su an yi ƙiyasin sauran akan wadda nassi ya zo a kansu. Allah ya sa mun gane. Bar shi mu gama haka. To shine yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana kan wasu, kamar misali akwai hadisin Anas ibn Malik.
Da yake cewa akwai wasu mutane 'yan ƙabilar Ukul ko kuma ƙabilar Uraina sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da zimmar sun musulunta. Da su wayannan mutanen sai zamanto yanayin garin Madina bai karɓi jikinsu ba. Kamar da an sani, idan kai bulaguro ka bar garin da kake kaje wani gari, change of environment zai iya sa jikinka kaɗan ji ba daɗi, ko kai baƙi, ko kai ciwon ciki, ko haƙorinka ya canza kala, ko ka kasa bacci. Haka idan jikinka da ya ga ɗan wani canjin environment kaɗan, zai iya sa a samu canji a jiki. To wayannan mutanen 'yan ƙabilan Ukul ko Uraina sun zo garin Madina, sai zanto canjin waje da suka samu sai jikinsu ya fara nuna cewa ya samu canjin wani waje saɓanin da suka zo. A cikin littafin Umdatul Qari, Al-Hafiz Al-Aini yake cewa sun samu matsalan wani ciwon ciki ne mai tsawo. Ciwon ciki ne dame su kuma ya jima bai warke ba, yana ta persisting. To shine sai labari zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa a ji a tatsa musu nonon raƙumai su sha wannan nonon, sannan kuma su sha fitsarin raƙuman. Cikin taimakon Allah za su samu waraka daga wannan ciwo da ke damunsu. Da haka za su warke daga wannan. Wasu malamai suna cewa ciwon ulcer ne ya kama su. Za ga daga ka samu matsalan ulcer, sai a ce ka je ka samu fitsarin raƙumi ka ta sha, ka samu nonon raƙumi ka ta sha. To bincike na mu'akhirun, malamai yan baya baya wanda hada likitoci ciki, sun tabbatar da cewa musamman nonon raƙumi, suka ce is rich of calcium da kuma zinc. Yana da sinadarin calcium mai yawa kuma da sinadarin zinc mai yawa, wanda wannan kuma suka ce suna da anti-ulcer properties. Kenan ba su barin hydrochloric acid da maɗaci ke ɗigarwa ya dinga naso akan tumbinka har ya dinga ja ya zama sanin da zai jawo maka ciwon ulcer. Da haka suka ce yana taimakawa wajen hana ɗiga hydrochloric acid sosai, ko kuma ya ɗiga yana neutralizing ɗin shi. Kenan zai sa hydrochloric acid ɗin ya saranye, ya zanto bai da ƙarfin da zai lalata maka tumbinka. To wannan bincike ya tabbatar da a cikin fitsarin raƙumi akwai wannan su wa'annan magnesium da kuma zinc. To shi yasa malamai suke cewa idan mutum ya samu, to amma duk da haka malamai nan ma kuma suna tattaunawa. Wasu malamai suna ga ba kowane raƙumi ba ne kuma yake a nonansa ake samun wannan abin. Wasu na ganin cewa sai raƙuman da suke rayuwa a wancan yankin, da suke cin itacuwa na wancan yankin, a su ne ake samun wannan magungunan na ulcer a jikinsu. Wasu kuma suka ce a dukkan wani raƙumi da yake rayuwa yana fita daji yayi kiwo, yana cin itacuwa daban-daban daban, kuma galibi magunguna ɗan adam yake amfani da suna cikin itacuwa ne. Da haka idan raƙumi na cikin itacuwan, za a samu wannan sinadarin a jikin fitsarinsa, za a samu wannan sinadarin a jikin madararsa. To su wayannan mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su je su sha wannan fitsarin raƙumin, su sha nonon raƙumin, to sai Allah ya taimaka, cikin taimako Allah ya suka warke. Kaga a nan mun samu halaccin kenan a fitsarin raƙumi. Kaga raƙumi ai ya halatta a ci shi. Fitsarinsa, inda a ce fitsarinsa najasa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce a sha ba. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sha nonon. Nonon da abin mu da matsala kai. Abin da yasa Ali ya kawo wannan shine fitsarin raƙumin. To duka wani abu da ke fitowa a jikin dabba, idan dai har fitsarinta ya halatta ya zama an sha shi, kenan ba najisa ba ne, ya kake gani da yawunta da majinarta wadda ba ma ɓangaren da suke fito ba ma guda ba ma ɗaya ba ne? Ai shi yafi kamata a ce bai zanto najisa ba. To wayannan mutanen sai da suka warke, sai suka samu mai kiwon da yake gadin wannan raƙuman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo su wajen su sha nonon, su sha fitsarin. Da suka warke suka kashe wannan mai gadin. Gabanin su kashe, sai da suka tsiyayen masa da ido, da suka huda masa ido, wannan idan ya tsiyaye, wannan idan ya tsiyaye, sannan suka kashe shi. Wannan raƙuman da tumakan da awakan gaba ɗaya suka kora su kuma suka gudu da su. Labari ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da odan cewa a nemo su duk inda suke. Gabanin ka ce me, sabai suka bazama neman su. Kafin rana ta take, kawai sai gashi an kawo su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kawo su, Manzo Allah ya ce a yanke hannuwansu na dama da ƙafafunsu na hagu. Sai a yanke ma hannun dama, a yanke ma ƙafar hagu. Wani a yanke masa hannun hagu, a yanke masa ƙafar dama. Haka manzo Allah ya sa aka dinga musu. Bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya ya sa an samu masilla, an soka musu a ido yadda suka tsiyayen ma wancan mai gadin ido. Aljaza'u min jinsil amal, a irin abin da kai shi za a maka. Wajza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, mummunan aiki daidai yake a rama mutum yadda ka masa. Da haka manzo Allah ya sa aka nemo musilla, aka nemo kibiya babba, aka soka musu a ido, aka soka musu a ido, kowa aka tsiyayen masa da ido. Kamar ruwaya daga cikin sahihain ta nuna cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sa aka kawo musillar, sai da manzo Allah ya sa aka sa ta a wuta ta ɗau zafi. Manzo Allah ya ce a sa musu kwalli da ita. Aka sa musu kwalli da ita, idan ya cuyi ya soyi. Da haka idan ya tsiyaye, da ya tsiyaye manzo Allah ya sa aka ɗauke su, aka je aka ɗaura su akan wani falalen dutse mai matuƙar zafi, aka ajiye su akai. Rana tana bugan su, ga zafin dutse yana ƙara turara su. Da haka da wahala ta yi wahala suka nemi a ba su ruwa su sha. Annabi ya ce kada a ba su ruwa. Aka hana su ruwa, a haka har suka mutu. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Wannan sakamako ne daidai da abin da suka aikata. Da haka idan aka samu dan fashi, wannan ayin fashi ne ai, dan fashi yayi fashi, sai Allah ya ce ga sakamakon da za a musu, a cire musu hannu da kafa amma a tarnake kenan, gefe ɗaya an cire hannu, gefe ɗaya a cire kafa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sun aikata irin wannan laifi, manzo Allah ya sa aka musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Kaga ne yanzu mun samu kenan a fitsarin dabbar da ya halatta a cita da madararta kenan ba najisa ba ne. Akwai riwayar Amr bin Kharija yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Minan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yi mana khutba a Mina, wa huwa ala rahilatihi, manzo Allah yana kan abin hawansa, wa lu'abuha yasilu ala katfi. Yace wannan abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raƙumi ne. Yace yawun raƙumin yana zuba akan kafaɗata. Ka san dai raƙumi galibi yana fin mutum tsayi ai. To shi sahabin Amr ibn Kharija shi yake riƙe da akalan raƙumin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idin da za a ja raƙumin aje, shi yake jan raƙumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Mina, shi kuma ya riƙe akalan raƙumin haka, ya zanto kan raƙumin yana saman sa, yawun raƙumin yana zuba akan kafaɗarsa. Inda a ce najisa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, wannan abin da ya zuba akan kafaɗarka ka wanke shi, kar kai sallah da shi. Shirun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa kenan ba najisa ba ne, dan akwai ƙa'ida ta usul da muke da shi, la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Bai halatta a musulunci a jinkirta bayani dan buƙatar shi ta kama, musamman ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda haramun, inda najisa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bari ba, zai yi magana saboda a gyara. A sannan magana akan hawaye, shi ma hawaye ba najisa ba ne daga dukkan wani abu mai rai. In dai abin nan mai rai ne, hawayen sai ya fito ya taba ka, to ba najisa ba ne. A mun karanta hadisai da yawa a cikin littafai daban-daban wanda suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani lokaci na karatun Qur'ani sai ya fashe da kuka. Idan fashe da kuka yakan sa mayafinsa ya share hawayensa. Hakan nan sahabbansa Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, hakan nan cikin tabi'ai sukan yi kuka saboda jin tsoron Allah. An gane? Sukan yi kuka saboda jin tsoron Allah idan suka karanta wata aya wadda take tsoratarwa game da azaba da za a yi ranar lahira, tsayuwar lahira, kwanciyar kabari, ko kuma ni'imar aljanna. Wannan daɗin yakan sa wasu fashe da kuka. To wannan kukan da suke yi a cikin sallah suke yi. Inda a ce hawaye najasa ne, kaga da ai fitan najasa a jikinka ya karya ma alwala, kuma sallar ka ta kada ce ka tsaya ta lalace. Amma haka suke sallah, kuma da mayafin suke ɗauka su goge hawayen, su goge hawayen. Kaga ba zai yi a ce hawaye najasa ba ne kuma a ce sahabi ya goge najasa da tufafinsa. Wanda ke tabbatar da kenan ba najasa ba ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana akan sauran ababai da suke fita a jikin a dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi dawafi akan raƙuminsa. An rawaito ya dawafi akan raƙuminsa. Inda a ce abin da yake fita a jikin dabba na yawunta, majinarta, hawayenta Ko wani abu makamancin wannan, inda a ce najasa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci a kula da wannan raƙumar, kada ta zubar da yawu, kada ta zubar mana da hawaye, kada ta zubar mana da majina, kada ta zubar mana da fitsari, kada ta zubar mana da bayan garinta a cikin haramin Makka. Inda a ce najasa ne, manzo Allah zai sa a kula da abin da take zubarwa a kwashe, amma ba a rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka ba. Akwai riwayar Jabir bin Samura yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu fi marabidil ghanam. Manzo Allah ya ce ku yi sallah a madaurin tumakai da awakai. Ku dinga sallah a madaurin tumakai da awakai. Duk inda aka ce an daure tumaki, an daure tinkiya da rago, an daure akuya da taure, in har ya halatta kai sallah a wajen, ka san dai zai yi wuya a ce a wajen ba sa fitsari, ba sa bayan gari, yawunsu baya zuba, majinarsu ba ta zuba. Ko musamman ma akuya zaka sa tana tafiya ta kaɗai da tinkiya, hancin yana zubar da majina, zai wuya a ce a wajen baya zuba. Inda a ce kuwa najasa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ba da halaccin ai sallah a wannan wajen ba. To amma shi magana akan kwai da malai yake cewa wal madhar, shi kwai da ya zama bara gurbi yana zama almadhiru ne idan a dabbar da ta dabba ta kwanta akan kwan, kamar misali kaza ko agwagwa ko kwakwa ko dukkan wata dabba da take yin kwai, idan ta kwanta akan kwan sai ya zanto bata iya ta kinkishe shi ba, wannan zafin jikinta da yake ji na kwanciyarta a kai in bai zama ɗa ba, to zafin sai ya ɓata kwan. Idan ya ɓata kwan, to kaga wannan ɓata kwan da ya fita a tsarin sifar da Allah maɗaukin sarki ya halicce shi a kai, fitansa a wannan ya maida shi najasa ba mai tsarki ba. Wannan shine magana da diwa daga cikin malamai suka zaɓa, saboda ya canza sura daga halittar da Allah maɗaukin sarki shi. Mun yi magana akan wannan a bayan, ba ku manta ba, akan amai. Muka ce malamai sun ce amai kala biyu ne. Amma Imam San'ani mai littafin Subul Salam sharhin Bulughul Maram yana ganin cewa amai kala biyu ne. Haka ne Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab cewa akwai aman da ɗahir ne, akwai aman da najis ne, akwai aman da mai tsarki ne, akwai aman da kuma najisa ne. Duk lokacin da ka ci abinci sai ka yi amai, yadda ka ci abinci haka amayar da shi. Ɗan wake ka ci, dama mai tauri ne, ka amayar da shi hakan shi gashi nan ɗan waken ne, babu abin da ya canza a surar ɗan waken. To wannan ba najisa ba ne. Idan kana da buƙata an zaka iya, sai ka ɗauki abin ka sake cinyewa. An gane Hausan nan? To amma daga lokacin da kuma ya canza kama, kaga wani sifar ɗan wake ɗan wake, wani abu ya zama wani kore kore, sha malamai suke cewa aka samu ya zama yelo yelo jikinsa, sai to an fara aiki a kansa na maida shi bayan gari. To daga nan galibi dan adam yin bayan gari light yellow. To daga lokacin da abin da ka amayar ya ɗauka, ya fara ɗaukan sifar yellow yellow, to a nan suka ce ya fara ɗaukan stage na zama bayan gari, a nan ba za ya zama najasa. Da haka to don nan sai malamai suka ce kenan a dukkan abin da yake asalin khilkarsa, asalin halittarsa ya canza, ya koma wani abin daban, kalansa ya canza, shi yasa an ka fasa za ka ga cikin shi ya zama yellow yellow, warinsa ya canza, kominsa sifarsa ta canza, suka ce ya bar matsayin tsahir kenan, mai tsarki, ya koma mara tsarki, ya koma najasa kenan. Wannan abin da ya kawo kwai cikin wannan harkar kenan. To sannan dan adam yanzu ka ga wannan an yi magana akan dabbobi, shi kanshi dan adam duk wannan ababai da muka lissafa, da yawunsa, da majinarsa, da hawayensa, da guminsa, gaba ɗaya ba najisa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana sallah sai kaki ya dame shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka tofa wannan kakin a ƙarƙashin kafarka na hagu. Inda kakinka najisa ne, manzon Allah ba zai ce ka tofa a masallaci ba. Ai wani balaraban ƙauye ya zo can kusurin masallacin manzon Allah ya tsula fitsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kawo guga da ruwa, Annabi ya ce a kwara a wajen. Kaga ya tabbata fitsari dan adam kenan najisa ne. Amma Annabi yake cewa ka tofa a ƙasan kafarka na dama, na hagu ka tofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har ya gagara, hagunka da mutum ba zai yi ka tofa a hagunka ka binne ba, damanka da mutum, manzo Allah ya ce ka kama ɓangaren mayafinka ka tofa kakin a jiki, sai ka mulke shi haka haka. Ko ka kama hannun rigar ka, malamai suka ce ka tofa sai ka murza sashi a jikin sashi. Idan kakinka najisa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ka tofa a jikin tufafinka ba. Sannan a dukan wani abu da yake fita a jikin ɗan adam wadda Bai cikin ababen da shari'a ta tabbatar da najasantuwarsu: fitsarinsa, bayan garinsa, maziyinsa, wadiyinsa, jinin al'adar mace, jinin haihuwar mace. In ban da wa'annan ababen, malamai suka ce duk wani abu da ke fita a jikin ɗan adam suka ce mai tsarki ne. Akwai ruwayar Mamuna na Aisha radiyallahu anha take cewa takan sha abin sha idan suna galibi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ci abinci da matansa, za a zauna ci tuwo tare. Take cewa nakan sha abin sha idan aka zuba mana, idan na zuba mana abinci da manzo Allah za mu ci abinci, to ga kofin ruwa, idan na sha kofin ruwan, inda na sha na ajiye kofin, sai na ga manzo Allah ya ɗauki wannan kofin, sai ya ƙirdaji, sai ya kintaci dan inda bakina, inda na sa bakina a jikin kofin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa bakinsa a wajen. Kaga da ɗan guntun yawu yawu na manzo Allah sai ya sha ruwa ta wannan wajen. Idan har yawun ɗan adam najisa ne, manzo Allah ba zai sa bakinsa inda na Aisha radiyallahu anha ta sa bakinta ba. Sannan malamai suka ce in aka ce yawun ɗan adam najisa ne, kenan kai fa ba za ka taɓa rayuwa kai ibada ba, saboda duk najasa malamai suka ce tana iya zama ba za ta hana ibadar ka yiwuwa ba ne, matuƙar bata baro abin da bata baro wajen da yake amsa sunan ciki ba. Wato daga maƙogwaronka kan harshenka zuwa waje yana da hukuncin waje ne. Daga maƙogwaronka inda baka da iko a kansa, shi kuma yana da hukuncin ciki ne. Shi yasa ko da yanzu azumi kake yi, idan kai magwas ko kai aman kaji, in dai ya tsaya iya maƙogwaronka wannan yajin, sai ka miyar da shi, azumin ka yana nan. Amma idan ya hawo kan harshenka, kana da iko ka fitar ko sai ka ƙara haɗewa, azumin ka ya lalace. Kenan kaga da ya zo kan harshe ya zama hukuncin waje. In kwa har haka ne, kenan yawu da yake rayuwa akan harshen mu hukuncin ina ne? Waje ne. Kenan zai yiwu kenan kai sallah babu yawu a bakinka? Ba zai yiwu ba. Sai suka ce wannan yake ne kenan yawun mutum ɗahir ne, mai tsarki ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa bakin sa yana Aisha radiyallahu anha ta sha, manzo Allah sai ya sha ta wajen. Sannan ta ce mukan ci kashi da manzon Allah idan muna cin abinci, irin nama mai kashi kashi a jikin nan, ko kashi mai nama nama. Na ɗauki kashin na gwaguya, na gwaguya, na gwaguya, na ajiye akan anjima zan ƙara dawowa kan shi. Kace sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaukan wannan kashin da na ajiye din, manzo Allah shi ma sai ɗauka inda na sa baki na, manzo Allah sai sa shi ma ya ja naman, ya ja naman, ya ja naman, sai ajiye. Kaga bayan ya sha ruwa, sai ta sha ruwa, sannan ya ci kashi da inda ta ci kashi. Wanda ke tabbatar da kenan a yawun ɗan adam ba najasa ba ne. To wanda yake tabbatar da kenan kaga in har yawu ba najasa ba ne, sai mu ci to mi kiyasi, sai mu ce to hakan nan hawayen ɗan adam ma, sai mu ɗaura hukunci sa kan wannan yawu. Sai mu ce hakan nan gumin sa ma, shi ma mu ɗaura shi akan yawu. Hakan nan majinarka sai mu ɗaura ta akan yawu. Majina ba najisa bace, sai dai idan a babin ƙazanta ka ƙazantuwarta, wannan wani abu ne da ba, amma ba najisa bace da ta taɓa tufafinka. Sannan mu riƙe wani abu a Zurƙani a cikin sharhin da yawa Izziya yake cewa dukkan wani abin da mai tsarki ne ya haifar da shi, to shi ma mai tsarki ne. An fahimci wani abin? Dukkan wani abin da daga mai tsarki ya samu, to wani abin mai tsarki ne. Dukkan wani abin da ba daga mai tsarki ya samu ba, amma kuma ya zanto yana da rai, to wani abin mai tsarki ne. Ai malam a nan cewa ya kullu hayyin tahir, dukkan wani abu mai rai to mai tsarki ne, ba najisa ba ne. Hasali murki asali tsutsa da kake gani akan bayan gari, na taɓa gaya muku yadda take samuwa. Ai idan kana bayan gari akwai wani koren ƙuda babba, za a ga yana da yawan damun ka kana shan mangwaro, za a ga shi wannan ƙudan shi yake zuwa kan bayan garin ɗan adam ko kan bayan gari kowane iri. Shi abincinsa yana jikin bayan garin, amma kuma duk lokacin da ya ci abinci kenan ci bayan gari, to zai yi bayan gari shi ma. Bayan garinsa shine wannan tsutsan da kake gani akan a cikin bangida. Kun fahimce ni? Kaga yanzu Mai rai ne ya samar, ya haifar da mai rai. To shi wancan ƙudan ɗahir ne, mai tsarki ne. Abin da ya haifar ma ɗahir ne, mai tsarki ne. An fahimce ni? Babu ruwanka da ai bayan gari ya ci, bayan garin ya yi transform, ya canza a cikin cikinsa ya zama tsutsa. Babu ruwan shari'a da wannan. Ba dai abin da ya fitar mai rai ba ne? Eh, mai rai, to ɗahir ne. Ƙwarƙwata da ke damun mata, ai datti ne ke kawo ta. Dattin nan zai iya zantowa datti na abu ɗahir, mai tsarki kenan, ko mara tsarki. Da haka idan dattin da ya kawo ƙwarƙwata dattin mai tsarki ne, ƙwarƙwata ma mai tsarki ce tunda ta zama mai rai. Idan dattin da ya kawo ƙwarƙwata dattin najasa ne, ƙwarƙwatan da yanzu ta haifu daga dattin najasa ita mai tsarki ce, ita ba najasa ba ce. Abin da ake so a gane shi ne, shi abin da yanzu ake magana a kan shi ɗin, shi ɗin da rai a jikinsa? Eh, da rai a jikinsa, to shi mai tsarki ne. Babu ruwan shari'a da ta ina ya samu. Idan muka ɗauki maganar malaman da suke ganin maniyyin ɗan adam najasa ne, mun sha faɗa magana mafi inganci na maniyyi mai tsarki ne. To akwai malaman da suke ganin kuma maniyyi najasa ne. Mu ɗauki maganar da yanzu da za mu ba da misali da malaman da suke ganin maniyyin ɗan adam najasa ne, sai mu ce to tunda maniyyin ɗan adam najasa ne amma ya samar da abu mai rai, yanzu kai mai rai ɗin ka zama to me? Ka zama mai tsarki, duk da ma asalin ka ne najasa ne a maganar malaman da suke ganin cewa maniyyi najasa ne. Da haka hukunci da faɗi. Sannan wannan gabar ta malam ta ba da daman ababen da shari'a ta zarge su, ta yi kakkausan lafazi a kansu, rayuwarsu ta sa gangan jikinsu ya zama mai tsarki. Kamar misali kare. Kare dai Allah ya ba Qur'ani shine karen Ashabul Kahf. Alkhinzir, alade, duk inda ka ji shi a Qur'ani Allah sarki zargin shi yake da kushe, fa innahu rijis. Allah ya ce datti ne, kazanta ne, najasa ne. Amma a lokacin da suke da rai a jikinsu, da rai a jikinsu, kasantuwar suna da rai, to gangan jikinsu nan ba najasa ba ne. Shi yasa ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya farauta. Ba zai kuma ka tafi farauta ba ka kama kare ka tura kare tafi a guje, ai dole ne sai gangan jikinka ya haɗu da jikin karen. Ba saboda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tafi farauta ya taɓa kare ko kare gogi jikinsa sai ya zo ya wanke wajen ko sai ya yi wanka ba. In ya kawo maka abu ma manzo Allah bai ce ka sa wuka ka yanke wajen ba. Kuma kaga a jikin naman da karen ke kamowa ai dole yawunsa yana taɓawa. In dai ku yawunsa ya taɓa, manzo Allah inda najisa ne Annabi zai ce to a yanke iya inda yawunsa ne ya taɓa, ko yayin da haƙorinsa ya kama a yanke da yawunsa ya taɓa. Ba a taɓa rawaito manzo Allah ya ce a yanke naman wajen ba ai dan yawunsa najisa ba ne. A'a, kasantuwar yana da rai yasa wayannan ababai da ke jikinsa ba su zamanto najis ba. Maganar lallage a kwano, Imam Malik kamar yadda Ibn Daqiq ya kawo a cikin Ihkamul Hikam ya ce Imam Malik ya ce ta'abbudan ne, kamar yadda kuma Ibn Abin na cikin littafin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd yake cewa lallagen da aka ce idan ya lallage a kwano ka wanke su bakwai, ya ce Imam Malik ya ce ba wai dan harshen sa dan yawunsa najisa ba ne, sai dai dan bauta ne kawai, ko kuma wani abu na babu lafiya, amma ba wai dan yawunsa najisa ba. Sannan maganan gumin ɗan adam, gumi da kake yi shi ma mai tsarki ne. Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ta ce ta taɓa taron gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana bacci a gidanta, kamar da ruwayoyi da yawa suka nuna cikin Shama'il wasu littafai, cewa Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari cewa akwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanta yana bacci, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zufa ta karyo masa. Ta ce sai na zo da ‘yar kwalba haka, sai na seta inda na ga zufar za ta ɗiga. Ta ce zufar sai take ɗiga a cikin kwalban nan tawa. Sai na haɗa turarena da nake shafawa da gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai nake shafawa a jikina. Inda gumin ɗan adam, gumin mutum najasa ne, ba za ta haɗa shi da turarenta ba. Malamai suka ce sannan kuma matsala ta gaba, kafiri a lokacin da yake da rai da ɗan burkutu a lokacin da ya shawo burkutunsa, da ɗan giya a lokacin da ya shawo giyarsa, In ka kula, lokacin da ɗan giya ya sha giya, in ya zo kusa da kai zaka ji guminsa ma warin giya yake. Sai na Umar akwai ɗansa, kai da ruwaya ta tabbata cikin Muwatta Malik. Ɗansa ya zo wucewa sai aka ji warin giya a jikinsa. Sai aka zo a gaya sai na Umar cewa an ji warin giya a jikin ɗansa wane. Sai ce a je a kira shi. Ya zo ya shinshina bakinsa. Sai na Umar sai aka shinshina bakinsa sai aka ji babu warin giya. Sai ce ba ban sha ba fa. Sai ce amma ya jikin ke warin giya? Ya ce ba zan nutsu da baka sha ba, gwanda ya zama na ma haddi zan fi samun nutsuwa. In ka sha to kaga na ma haddi na laifin da kai, in baka sha ba sai zanto mai yiwa ka zauna da su wanda ya zanto maka horo ba za ka sake zama da su ba gaba. Yasa aka zane shi bulala 80. An fahimta? To kaga kenan gumin ɗan giya yana warin me? Giya. To in dai yana da rai, guminsa da ke warin giyan to shi ma ba najisa ba ne ko da yana warin giya. Dan magana mafi inganci da malamai suka rinjayar, kamar Sayyid Sabiq a cikin Fiqh Sunna, Muhammad Salih Usaimin a cikin Sharh da Sahih Muslim, yake cewa ita karan kanta giya haramun ce a shata, amma ita kanta ba najisa bace. Wanda kuma shine ikhtiyar na Ibn Baz, kuma ikhtiyar na Dr. Mustapha Murad a cikin Fatawa Mustapha Murad, da kuma Dr. Ahmad Kabir a cikin Fatawa Mu'assira. Duka suna ganin cewa giya shanta ne haram, amma ita karan kanta ba najisa bace, saboda ai alkama ne da dawa da dabino kawai. An gano nan? Da haka kenan da gumin dan giya da gumin arni dukka ba najisa ba ne. Da haka idan yanzu kuna aiki da wani wanda ba musulmi ba, kawai sai ka tsogumi haka garin yarfarwa sai watsa ma a jikinka, ba sai ka je ka wanke rigar ba. In sahu za ka yi, za ka ja sallah ka zama liman, babu matsala. An gane? A sannan akwai lokacin da malamai suka ce yawu yana iya zama najisa a gurbi ɗaya. Shi gurbin da yawun ya taso daga ciki, cikin tumbi, hanji, tumbi, ya taso daga hanji, ya taso daga ciki, ya fito waje, kuma aka ga sifarsa ta yawun ta canza, ya ɗauki sifa ta yalo yalo. To yanzu a cikin yawun da ya fito akwai wani sirki na wani abu na bayan gari. An fahimce ni? Da haka wannan daga nan yawun ya koma najisa. Matsala ta gaba, malamai suka ce maganan kwai idan ya canza kala, dukkan kwai wanda bai canza kala ba mai tsarki ne. Da dabbar da ake cin namanta da dabbar da ba a cin namanta, kwan a karan kanshi haka taɓa shi ba najisa ba ne. Ko da kuwa kwan idan an ci shi yana iya zama guba ka mutu. Yanzu a babin ci ne za a ce karkaci saboda yana da guba, amma a karan kansa haka dan ya fashi ya taɓa ka, dan ka taɓa shi baka taɓa najasa ba. A sannan malamai suka ce ɗan adam, shi ɗan adam a lokacin da yake da rai da bayan mutuwarsa gangan jikin shi mai tsarki ne, da haka da ransa da mutuwarsa. Amma dabba a lokacin da take da rai mai tsarki, lokacin da aka yanka ta mai tsarki ce, amma lokacin da ta yi mutuwa haka to yanzu ta koma ba mai tsarki ba. An fahimce ni? Malamai suka ce shedan in yana da rai to shi ma jikin shi mai tsarki ne. An fahimce ni? In yana da rai kenan shedan in lokacin da yake da rai, Iblis in dai da rai a jikinsa to mai tsarki ne. Ya aka samu wannan? Akwai riwayar Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wata ran yana sallah sai shedan ya bujiro masa. Da shi ya bujiro masa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kama shedan din. Manzon Allah ya ce sai na shaƙe shi, da na shaƙe shi manzon Allah ya ce har sai da na ji danshin yawunsa a hannuna. Manzon Allah ya ce ba dan addu'ar Nabi Sulaiman cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, Allah ka bani mulkin da a bayana babu wanda zai yi ba.
Allah kai ne ba da mulki ba. Manzo Allah ya ce na so da na daure muku shi a jikin dirkan masallaci, yaran Madina da safe su yi wasa da shi. Akwai ta riwaya nan mata Abi Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi, akwai riwaya Jabir ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, kawai sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsine maka da tsinuwar Allah. Sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai hannu haka ya damƙi abu. Da aka yi sallah suka sai sahabbai suka ce ya manzo Allah mun ga kayi wata kalma a cikin sallah da mu saba ji ka saba yin ta ba, me ya faru? Sai manzo Allah ya ce ai shi ne ina cikin sallah na ga ya bujuro min da bakin wuta, shi ne je na kama shi na shaƙe shi. Da ba dan addu'a Annabi Sulaiman ba, manzo Allah ya ce na so in bashi dan gari ya waye in ba wa yaran Madina su dinga alo alo taba kaka da shi, su dinga yawo da shi suna wasa da shi. To ba yanzu inda a ce yawun shedan najasa ne, da manzo Allah kaga dole ya yanke sallah saboda yanzu yana sallah najasa ta taba shi. Amma a cikin sallah wannan cases suka faru, annabi kuma ya kare shi sallah sai da ya gama ma ya ba sahabbai labarin abin da ya kasance. Dabbar da ba a cin namanta kaman zaki ba a cin naman shi. Kura, oh, kura akwai hadisi, akwai rikici a kanta, ana cin naman kura. Hadisi da cikin Sahih Bukhari, naman kura ana ci. Abi Dawud, Abi Bukhari da Abi Dawud. Amma yanzu kamar misali damusa, kaman kare, ai ba a cin naman su. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sun zo wucewa ta bakin wani tafki, suna halin bulaguro. Sai wani cikin sahabbai, wata ruwa ta Sayyidina Umar ne, sai yake tambayan mai tafkin cewa muna so mu ɗebi ruwan wannan tafki mu yi amfani da shi. Shin dabbobi masu fiƙa, masu farauta da fiƙa suna zuwa su sha wannan ruwan? Sai manzo Allah ya ce kai ma'abocin tafki kar ka gaya mana. Manzo Allah yake cewa suna sha, abin da suka ɗiba a cikin cikin su rabon su ne, su sha su rage, mu mu ɗiba mu rage, da haka mu sha mu wuce, su zo su sha su wuce, da haka abin da sa suka rage sai mu yi amfani da shi. Kaga ba zai taɓa yiwuwa dabba ta sha ruwa ba face sai ta saka harshen ta a ciki, kuma harshen ta akwai me? Yawunta. Wannan yasa kenan yawunta ba najisa ba ne, da najisa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi amfani da shi ba. Akwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin alwala, sai wata kuliya ta zo ta manzo Allah, akwashin da manzo Allah zai alwala a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karkatan mata akwashin, ta sha ta sha ta sha, kuma ka san dai shan ruwan kuliya ko lasa ne ai, ta sha ta sha ta rage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha laysat bi najisi. Manzo Allah ya ce ai ba najisa bace ita. An gane? Da haka ruwan da ta rage ma Annabi Allah shi akwai ruwan sa tana Bulugul Maram, shi ma kuliyar shi ta sha ruwa. Matar sai take ganin ya zai yi da wannan ruwan, sai ya ce mata ai manzon Allah ya gaya mana cewa inna min at-tawafina alaikum wa tawafat, ai mai kiwo ya ce a cikin ku, da haka ba najisa bace. Yayi alwala da guntun ruwan da ya rage, inda najisa ne yawun kuliyar da ba sahabin nan ba zai ala ruwan ba, manzon Allah ba zai shi. Da wannan shi yasa malam ya dunkule maganar, ya ce dukkan wani abu mai rai in dai da rai a jikinsa, da yawunsa da hawayensa da majinarsa da guminsa, gaba ɗaya ba najisa ba ne, mai tsarki ne. Sannan malamai suka ce shi yawu a wajen ɗan adam da wajen wanda ba ɗan adam ma, da wanda kana bacci ya fita da wanda idan ka biyu ya fita a bakinka, suka ci duk matsayinsu ɗaya. Saboda ka kula, yawun da ya fito maka kana bacci ya fi wari akan yawun da ya fito maka idan ka biyu. An yi tafaki kun yadda? To malamai suka ce wancan yawun da kana bacci ya fito, in kana shishina inda ya zuba akan hannunka sai ka ji kamar an zuba maka bayan gari. Ɗoyin nan da yake in dai bai canza kala ba, gashi nan kalan shi kalan yawu ne, to babu matsala, mai tsarki ne, da wanda idan ka biyu da wanda kana bacci. An fahimci wannan masail din? To mu je mu. Malam sai sake cewa mai Iziya, wa labanul adamiyyi fi hali hayatihi tahirun. Malam ya ce nonon dan adam a lokacin da yake rayuwa shi ma mai tsarki ne. Mun yi magana akan yawo da sauran ko, to sai ce to nono ma na macen dan adam idan tana shayar da yaro sai ya zube taɓa mata tufafi ko ya zube taɓa ka kai mijinta, to mai tsarki ne, ba sai ka je ka wanke ba, mai tsarki ne. Wannan magana mafi inganci da malamai suka rinjayar suka ce a bayan mace ta mutu ma Ruwan mamanta da ya zuba, suka ce shi ma mai tsarki ne, saboda mun yadda cewa ɗan adam a lokacin da yake da rai mai tsarki ne, bayan ya mutu ma mai tsarki ne. Tun da lokacin da yake da rai mai tsarki ne, ya mutu ma mai tsarki ne, me zai lalata ababen da suka fita a jikin shi wadda shari'a bata nassa da cewa najisa ba ne, kamar fitsarinsa da bayan garinsa? To sai malamai suka ce a bayan ya mutu ma madaran da yake fita a maman mace shi ma mai tsarki ne. To wannan yasa malamai suka ce hakan nan kuma nonon aljana mace ita ma mai tsarki ne, saboda auren su ai musulunci ya san da auren su, suna yin aure, suna haifuwa, kuma musulunci ya san da auren su. Tunda kuma musulunci ya yarda da auren su, kenan kaga madaran da suke shayarwa sanadiyan haifuwar yara da suke yi kamar dan adam. Sa malamai suka ce madaran da yake fita a jikin macen aljana matsayin su da wanda yake fita a jikin ba mai kinin mai tsarki ne kamar wanda yake fita a jikin macen dan adam. An gane kuwa? Kamar ɗaya ne, ba za a kwatanta su da dabbobi ba. Akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha take cewa wata mata Suhail, wata mata binti Suhail, sunanta ‘yar Suhail, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya manzon Allah, Salim ‘yantaccen bawa na Abi Huzaifa. Abi Huzaifa sahabi ne. To akwai yana da bawansa mai suna Salim. Matar Abu Huzaifa ita ake cewa binti Suhail, ta kawo kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, Salim da girma ya zo masa, kenan ya balaga ya girma, kuma ya manzon Allah, ni ina so ya dinga shigowa gidana, mijina ma yana so ya dinga shigowa gidanmu, saboda ya riga ya yanta shi, amma da dai bawan mu yana gidanmu, rashin shigan shi gidanmu ya manzo Allah mun shiga damuwa, mun shiga damuwa. Manzo Allah sai ya ce ardihi, ki je ki shayar da shi, ta harimi alaihi, daga kin shayar da shi shikenan zaki haramta gare shi. Namiji fa balagagge aka ce ta shayar da shi, in ta shayar da shi to za ta haramta a gare shi, kenan zai dinga shigowa gidanta ba tare kamar ɗanta ne shigo, ba zai ta sa hijabi ba, sai ta matse kanta ba, a babu, kawai za ta zauna duk abin da ya halatta ɗanta ya kalla wannan yaron ma zai kalla a jikinta, don ta zamanto uwarsa, mahaifiyarsa ta ɓangaren shayarwa. An gane? Ta zama mahaifiyarsa. Wannan matsalar sai malamai suka ce to wai tana nan ko ba ta nan? A San'ani a cikin Subul Salam ya rinjayar da cewa wannan hadisin na shayar da babba dan ya zanto mace ta samu damar ya dinga shigowa wajenta, hakan nan mijinta ya samu nutsuwa da wanda zai dinga shiga wajen matarsa, yake cewa San'ani yake cewa magana tana nan, hadisin ba a goge shi ba, za a ci gaba da aiki da shi, amma da sharuɗa. Shar'i na fari shine ya zamanto matar da za a dinga shiga, za a so shi wannan wanda za a sha din zai dinga shiga wajenta, ya zanto a matsa take na shi yaron ya dinga shiga wajenta. Idan yaron bai shiga wajenta za ta takura, za ta wahala, kamar yadda ita wannan binti Suhail take ganin za ta wahala idan Salim baya shiga wajenta. An fahimci wani abin? Idan akwai wannan buƙata mai tsanani, mai tsanani wadda akwai buƙatar a hakan, suka ce ba Imam San'ani yake cewa babu matsala, har yanzu babin na nan. Dan idan muka ce khususiyya ce ta shi Salim, akwai ƙa'idar da malamai suke da shi cewa dukkan khususiyya tana buƙatar dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wannan khususiyya ce kadai akan Salim banda sauran mutane ba. Manzo Allah kawai ya ba da fatawan ne kenan idan buƙata ta kama a iya zuwa a yi. Hakan nan Ibn Qayyim ma ya sake faɗa a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da kuma Majmu' Fatawa juzi na 34 cewa idan buƙata ta kama mace, idan mutum bai shiga wajenta ba muharramarsa bace tukunna, sai ta shayar da shi sannan za ta zanto muharramarsa. An gane sannan? Da haka za ta tatsa mai ne a kofi ko a kwano, sai ta tatsa masa, sai ta bashi ya sha, ya sha, ya sha. Kuma shi a nan ba sharaɗi ba ne sai ya sha sau uku ko sau biyar kamar yadda yake kesin yake kan jariri, ba sharaɗi ba ne. Da aka kaga a jariri aka shayar da yaro da sau biyar ne, sai aka zo aka goge kuma sau uku. Idan mace shayar da yaro ya sha, ya sha, ya ƙoshi ya sake, ya sha, ya sha, ya ƙoshi ya sake, aka yi har sau uku, shikenan ta zanto mahaifiyar shi ta ɓangaren shayarwa. To shi abu ba haka ba ne, daga an tatsa ma a kofi kawai shikenan ka ɗauka ka kurɓe, kawai shikenan shiga gida ya kabita.
Yadda ka san ba za ka auri mahaifiyarka ba, ita ma wannan ba za ka haife ta mahaifiyarka ta ɓangaren shayarwa. An fahimci wannan ƙadiyar? To, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala.